Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Taƙaddama, littafi kashi na 7. Gefe guda suka samu wajen karɓan gaisuwa inda 'yan uwa da abokan arziki suka yi tururuwa zuwa wajen Hilal, wanda baya iya magana saboda tsantsar damuwa da tashin hankali da yake ciki. Gefe guda wutar son Hanan na ruruwa cikin zuciyarsa. Zuwa yanzu ya sa kansa cewa Hanan ta tafi ta bar sa, don duk inda ya waiga a wajen karɓan gaisuwar mutuwan Hanan ake yi. Tun yana ganin abin tamkar almara, har ya sa zuciyarsa rasa Hanan har abada. Alhaji Abba mahaifin Hilal yana daga rumfar gefe yana hangen ɗan nasa, zuciyarsa ta cika da tsananin tausayinsa. Cikin kwana 3 Hilal ya rame ya yi baƙi tamkar wanda ya yi cutan shekara guda. Wani abokin Alhaji Abba ne ya ce, ranka ya daɗe, lallai Hilal yana cikin raɗaɗin rashin matarsa. Dubi duk yadda ya rame, ya yi baƙi, da ka kalle sa ka san yana cikin tsananin tashin hankali. Allahu Akbar, Allah ya ji ƙan Hanan. Kada kai Alhaji Abba ya yi tare da amsawa da amin, sannan ya yi gyaran murya ya soma magana. Wato wannan lamari na rashi da Hilal ya yi ba shi kaɗai ba ne ya yi rashi, har mu mun yi rashi babba. Domin kuwa kowa ya san yadda Hanan take ga zuciyoyin jama'a a cikin dangin nan, sai dai shi zai fi mu jin raɗaɗi saboda matarsa ce ta yadda suka matuƙar ƙaunar juna, kaga dole abin ya dame sa. Gaskiya ranka ya daɗe, Allah ya ji ƙan Hanan ya sa ta huta. Amin Alhaji Ibrahim, na gode. Zaune take a ƙofar ɗakin Gwaggo Habiba na zaune gefenta tana faman haɗin nono da aka tatso suna shirin fita talla. Minti-minti takan dubi sashen da Hanan ke zaune, ta rabka uban tagumi, ta ƙura sashe ɗaya ido tana kallo da busasshen hawaye da ke kwance a fuskanta. Ta yi zurfi cikin tunani, minti-minti takan sauke ajiyan zuciya, ta runtse idanuwanta, da alama tana jin raɗaɗin wani abu a ranta sosai take tunanin Hilal, sai dai ba wani tunani take yi na tana son ganinsa ba, tunani take yi ne yadda ya iya ɗaukar gawanta yadda a tunaninsa cewar ta mutu, duk soyayyar da yake ikirarin yana mata, ko a mafarki ba ta taɓa kawo cewa Hilal zai aikata hakan akan wani, ballantana ita da kullum yake faɗa mata cewa ba zai iya rabuwa babu ita ba. Ashe ƙarya yake yi tun da ya sanya hannunsa ya ɗauke ta ya wurgan da ita ya tafiyansa ya bar ta cikin dajin Allah. Cije leɓenta ta yi, hawaye na zuba a idanuwanta, wata irin tsana ce ta Hilal ta dasu a cikin zuciyanta. Lokaci ƙanƙanin zuciya take gaya mata ya kamata ta ɗauki fansa a kansa ko don abin da ya yi mata, ya kamata ta hana sa zaman lafiya da sai ya yi da na sanin zuwansa duniya. Zuwa yanzu kukan Hanan ya tsananta har da shishsheƙa. Gwaggo Habiba ita ce ta taso daga inda take ta ƙaraso kan tabarman da Hanan take zaune, ta zauna a gefenta ta dafa kafaɗarta. Yarinya ki yi shiru ki daina kuka kin ji, kada wani abu ya zo ya same ki ya zama mana ba mu da maganinsa, saboda kin dai ga inda muke rayuwa ko? Cikin sigar lallashi take wa Hanan magana, wadda fuskarta ta jiƙe ta hawaye, ta sa hannu ta goge. Gwaggo, na rasa yadda zan yi in mance da shi cikin zuciyata. Me yasa ya aikata mun hakan bayan ɗumbin ƙaunar da yake nuna min? Ya ɗauke ni da hannunsa ya je ya yasar da ni a bayan gari inda babu gida gaba babu gida baya. Gwaggo, a da ina tsananin ƙaunarsa fiye da kaina, amma yanzu na tsane sa tsana mai tsananinsa. Sai na haddasa masa da na sani a rayuwarsa. Tana gama faɗin haka ta faɗa jikin Gwaggo tana kuka mai tsanani mai tsanani. Ita dai Gwaggo duk mutuwar zaune ta yi tana sauraron Hanan don ba Hausa take ji sosai ba. Sai dai a kalaman Hanan ya nunar mata da cewa akwai wani abu wanda aka yi mata yasa take waɗannan maganganun masu kama da taɓin hankali, kuma duk inda wanda ya yi mata yake to namiji ne kuma na jikinta ne. Don haka Gwaggo ta ja numfashi ta sauke ta rungume Hanan sosai tana shafa bayanta cike da tausayawa. Ga jikin Hanan ɗin ya yi zafi sosai kamar an hura mata wuta. Ya isa, ki yi shiru ki daina faɗin wannan maganganun, duk da ban fahimci me kike nufi ba ɗiyata, Amma na san cewar akwai wani mummunan abu da wani ya yi miki wanda ya sa kike waɗannan maganganun mai kama da zarewa, kuma duk inda wanda ya yi miki yake to makusancinki ne. Ɗagowa ta yi a hankali daga jikin Gwaggo ta sa hannu ta share hawayenta, jikinta har rawa yake wajen faɗin, Gwaggo, mijina shi ya aikata mun babban laifi Gwaggo, mijina shi ya raunata ni, ya ɗauke ni ya yasar da ni, ya ɗauka na mutu shine kuka tsince ni Gwaggo, kuma wai yake ikirarin cewa ba zai iya rayuwa babu ni ba. Wasu hawaye na ƙara sauka a idanuwan Hanan. Tausayin Hanan ne ya rufe Gwaggo har ba ta san lokacin da ta soma zubar da hawaye ba, tana kallon Hanan cike da tausayawa. Yanzu ‘yar nan, dama kina da miji kuma shi ya aikata miki hakan, kin san yadda muka tsince ki kuwa? Gwaggo, ina da miji kamar yadda kika ji na ce, kuma kamar yadda kuka bani labarin cewa kun tsince ni ne ko? Gyaɗa kai Gwaggo ta yi ta ɗaga kanta sama ta soma ba Hanan labari kamar haka. Tafa muke ni da Arɗo mijina, wannan dattijon da ranar da kika farka kika gan mu tare muna hira. Arɗo, gaskiya na kusa daina zuwa cikin rugan. Ashe kullum idan za mu dawo sai dai mu dawo da ƙafanmu kamar yadda muka je da ƙafa saboda tsadar motar cikin gari. A ce duk motar da za ka hau ka ji kuɗi da yawa. Wallahi ni na gaji, na haɗe rai saboda tsabar gajiya da na yi. Mun je cikin gari, ni na je sai da nono, Arɗo kuma ya je kasuwa. Ki yi haƙuri Habiba, ki bari mu hau kan wancan sautin, na hangi wani abu kamar tarin icce an lulluɓe shi, sai ki hau ki zauna minti 30 mu ci gaba da tafiya. Takaici ne ya hana ni magana, na ci gaba da jefa ƙafata muna tafe ina numfashin gajiya har muka iso daidai wajen da Arɗo ya ce mu yaɗa zango mu huta. Daga bayan mu tawaga 'yan uwanmu ne su ma suke biye da mu, kowa ya gaji. Kallonsa na yi, Arɗo ni kan ban jin zan iya zama a kan abun nan, wurin nan fa yana yi mun kama da bola. Kuma kaga cikin gonar nan tamu za mu keta, kawai mu ɓulla gida, idan mun tsaya nan hutun jaki da kaya za mu yi. Haka ne, ni ma saboda na ji kin ce kin gaji ne shi yasa. Jingina na yi da jikin abun sai na ji kamar jikin mutum, na sake jingina kaɗan in ji ko abin da nake tunani ne a gaskiya. Gaskiya ne, ai tsalle na yi na koma gefe ina zazzaro ido. Arɗo, mu bar nan waje, wannan abin kamar mutum ne a kwance fa wallahi. Na ji hannu hannu. Matsoraciyar ina ce ke, wannan ne mutum? Ya nuna abin yana ƙara kallo na, ni dai jikina bai daina rawa ba, ina ta zazzaro ido kasantuwa Arɗo mutum ne mara tsoro. Sai kawai ya ce, bara ki ga ba mutum ba ne. Kawai ya sa hannunsa ya warwaro da daddumar, sai ga mace kwance tamkar gawa. Dukkanmu baya muka yi muna salati. Daidai nan abokan tafiyan mu suka ruske mu. Hamza ya ce, Arɗo lafiya? Lafiya dai kuka tsaya ko mu kuke? Abin da ya tozali da shi ne ya hana sa magana. Nan fa muka yi cirko-cirko, mu mata duk mun firgita, amma su mazan ba su damu ba, musamman Arɗo da ya ce idan ma kin mutu ne a ɗauke ki a zo a yi miki sutura ko don mu samu lada. Nan take maza suka amince, mu ko muka ce sam ba mu yarda ba. Ba su bi ta kanmu ba, da Arɗo da Hamza da Baffayo suka ɗauke ki muka ƙeto ta cikin gona tun daga inda muke babu wata tafiya mai nisa. Muka shigo ruga da ke a ɗakina aka kwantar da ke, muka yi cirko-cirko. Cirko-cirko, Arɗo ya ɗebi ruwa da niyan goge miki jinin fuskarki, kawai muka ga kin yi ajiyar zuciya kin tashi, shi ne kika ruske mu. Gwaggo ta ƙare maganan tana sharan hawaye. Na gode ƙwarai Gwaggo da kulawan da kuka bani, Allah ya saka muku da mafificin alheri. Ko babu komi kun musulta ni, ku musulmai ne na ƙwarai, tunda har kun san ku tsinci gawar ɗan uwanku musulmi ku je ku suturta shi, don haka don kada ya wulaƙanta, kun san haƙƙin musulunci, kun fi wanda ya yi ƙoƙarin yadda gawar ɗan Yadda gawar don gudun azabar duniya, ya zaɓi ya ɓoye cewan kashe ni ya yi kenan. Babu komai, na gode. Hannatu kika ce sunanki ko? Murmushi Hanan ta yi, ta san Gwaggo kawai ta kasa cewa Hanan ɗin ne yasa ta ce hakan, da hakan ta biye mata ta yi ta ɗaga mata kai. To ki kwantar da hankalinki, ki daina kuka, ki yi addu'a, mu za mu zauna da ke. Gyaɗa Gwaggo kai ta yi da alamu, na gode Gwaggo, Allah ya saka muku da alheri. Bara in wanke miki waɗannan kwanukan da kika yi aiki da su kada ƙuda ya bi su. Ke da baki da wata cikakkiyar lafiya. Ni sai in wanke ai. A'a, inna, zan iya. Tana gama faɗin haka ta miƙe ta nufi bakin kwata inda kwanukan suke, ta shiga haɗe-haɗen kwanuka. Inna na binta da kallo duk inda ta yi, take ta ji ƙaunar yarinyar nan na ratsa sassasan jikinta da jijiyoyinta haɗe da tausayinta. Hanan kuwa tana wanke-wanke zuciyarta na kiyasta mata abubuwa da dama da inda ya kamata ta nufa idan ta kwana biyu a nan. Bayan wata ɗaya da faruwar lamarin, abubuwa sun lafa a cikin dangi, kowa ya dangana da cewa Hanan ta mutu. Kullum cikin yi mata addu'a suke, banda Hilal wanda bai taɓa yardan cewa ta mutu ba, don kullum cikin zuwa wajen yake ko zai ganta, riƙe da daddumar da ya tsinta a inda ya yadda ta, inda ya naɗe ta. Cikin gidansu ya shigo hannunsa rungume da daddumar ya fita hayyacinsa, da sallamarsa ya shigo falon. Mahaifiyarsa kallo ɗaya ta yi mishi ta kau da kanta gefe saboda wani irin takaicin da take ji. Gefenta ya yi dunƙusa da ƙyar yake magana. Mummy, ina yini? Wani kallo ta watsa masa ta kau da kanta gefe. Da ban wuni ba da ba za ka ganni. Da ba za ka ganni. Shiru ya yi zuciyarsa na yi masa ƙuna. Ki yi haƙuri Mummy, abin da bakinsa ya iya furtawa kenan. Zuciyarsa na yi masa rawa, idanuwansa cike da hawaye. Mutumin banza, mutumin wofi. Ai baka fara ganin komi ba kenan Hilal, kuma ka sani ka yi wa kanka. Mina da ke gefe ta karɓa zancen cike da haushin Momi na abin da take yi wa ɗan uwanta. Haba Momi, yanzu da me ya Hilal zai ji? A bari shi ya ji da raɗaɗin da ya mana. Wannan rubutaccen ƙaddarar wadda ta same sa, addu'a za a yi masa. Momi a fusace Hajiya Aisha ta koma kan Mina. Da ubanki zai ji mara kunya, ina magana kina maida mun ko? Ki shiga hankalinki tun kafin in yi mummunan ɓata miki. Mina bata ƙara cewa komi ba, kuma wallahi kayi asarar kayi sa'ar ɗan uwanta da yake zama hannun ubanta Ahmad. Ba mai zafi ba ne, kuma na san abin da ya sa bai ɗau zafi ba saboda riƙo aka ba mishi, da wallahi sai ya ɗaukar wa ƙanwarsa fansa. Amma ko yanzu ba wai ka tsira ba ne, ka jefa mu cikin ruɗani ga 'yar uwata Janan. Har yanzu an rasa kanta, wallahi kai ta istingifari kafin ka koma gare shi. Hawaye ne kawai ke sauka a idanuwan Hilal ba tare da ya ce komai ba, har Momi ta gama zazzaga masifanta ta yi shiru. Ya daɗe tsugunne wajen kafin ya yi wa ƙanwarsa sallama ya nufi gidansa. Zaune suke a gefen masallaci suna tattauna a lokacin sallar isha'i, suna hangen Hilal yadda yake takawa a hankali tamkar marar laka a jikinsa. Ya shige masallaci, dukkansu tausayi ya ba su, musamman Abban Hanan wanda yake kaɗa kai kawai yake yi cike da tausayawa. Sun ɗauki minti 20 suna zaune suna tattaunawa, sannan Abban Hanan ya ce wa Alhaji Abba, mahaifin Hilal, ni kam akwai wani tunani da nake yi da hasashen da nake da rayuwar yaron nan da ke neman tagayyara. Alhaji Abba ya mai da hankali sosai kan Abban Hanan. Ina sauraron ka Abban Hilal. Yadda yake kiransa. Ya kamata mu dubi rayuwar yaron nan, mu dubi halin da yake ciki kafin al'amura su ƙara hargitsewa. Alhaji Abba ya jinjina kai. Abba ya ci gaba da magana, ni kam a ganina me zai hana a haɗa Hilal aure da Janan ‘yar uwar Hanan a karo na biyu?
Cike da mamaki Alhaji Abba ke dubansa, baki buɗe haɗe da ɗaurewan kai, yana mamaki irin kirki na Abban Hanan. Wani uba ne za a kashe masa ɗiya ya sani ya ɗauki wata ya ƙara ba da ‘'yar uwarta kuma. To fa cakwakiya. Masu sauraro, ku biyo mu domin jin yadda cakwakiyar nan za ta ƙaya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.